أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna shekara wato 17 ga watan uku, haka ne? Shekara ta 2024. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Akwai AMA, Ama ko Heritage Farm, Ama Heritage Farm sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kamfani ko wannan gona, Allah ya mata albarka, Allah ya zuriya su albarka, Allah ya ma'aikatan su albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin jari. Da mu da su, Allah ya sa aljanna firdaus ba kuma mu ranar tashin alƙiyama. Daga nan akwai Mairo Mu'azu Alti. Mairo Mu'azu Alti ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya dukiyarta albarka. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In bata da shi, Allah ya bata mai albarka. In tana da yaya, Allah ya musu albarka. In babu, Allah ya bata yaya masu albarka. Daga nan akwai Hafsa Umar da Adamu Garba.
Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20, ₦40,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Allah ka yi rayuwarsu albarka. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu ranar tashin alkiyama. Da mu da su Allah ya sauƙaƙe mana tsallaka sirari ranar tashin alkiyama. Wasu mutane su bakwai, Allah ya san su, sun aiko wa marayu gudunmuwar ₦10,000 10, ₦70,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Da mu da su Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Wasu bayan Allah sun ba da sadaka daga mai ₦200 har zuwa mai ₦5,000, sun tara wa marayu gudunmuwar ₦130,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah dukkan su ka san su, ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka tsare su daga kowace irin musiba. Da mu da su ka azurta mu da shan ruwan alkawasara tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan a nan masallaci an miƙo gudunmuwar ₦23,460. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ka san su ya Allah. Allah ka yi dukiyar su albarka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka tsare su daga kowace irin musiba. Akwai Bulama Kago. Bulama Kago ya yi kowa marayu gudunmuwar kuɗi ₦15,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yi dukiyarsa albarka. Allah ya yi rayuwarsa albarka, ya zuriya albarka. Abin da aka tara wa marayu a yau ₦1,318,460. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai yi rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah Maɗaukakin sarki zai kai albarka zuwa kaburburan iyayenku da suka riga. Ku ci gaba da taimakon marayu, kuna so ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ranar tashi alkiyama. A kawai ɗin marayu, kamar da muka saba sanarwa, 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank, account name Julius Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya muku albarka, ya duke ku albarka. Kamar yadda kuka gani ta kafafen yada labaru da yanar gizo, yau mun tashi da babban rishi a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ɗaya daga cikin dattawa, elders na wannan ƙungiya, hasali shugaban majalisar dattawa ta ƙasa ta ƙungiyar Izala, dattijo muna ce masa Senate President na Izala, babban shehu malami Sheikh Sirajo Gusau, Allah ya masa rasuwa a wannan rana. Yana daga cikin dattawa mafi shekaru a cikin ƙungiyar Izala a halin yanzu. A duk shugabanni na ƙungiyar Izala da ke raye, idan ban ce duka ya girme su ba, to ban tsammani akwai wanda ya girme shi. Idan zan je Gombe sai ya aike da ce, in ka je ka ce wa ƙanina ina gaida shi. Na san wane ne ƙanin nasa, Sheikh Taliyawa kenan. Mu muna ganin Sheikh Taliyawa Gombe the eldest person a Izala, shi kuma yana ce mana ku gaida min da ƙanina. Dattijo ne mai albarka, Allah ya bashi zuri'a, ya daɗe yana karantarwa, tun yana ƙarami ke ilmantar da al'umma a addini har sanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Azumin ba na ya gabatar da tafsirin azumi. Bayan an gama ya ce, to ni na iya abin da zan iya yi, saura kuma 'ya'ya da almajirai daga yanzu sai ku karɓa, amma ni na zo ƙarshen tafsiri in Allah ya yarda. Ashe kuma abin da zai faru kenan, tun kafin azumi ya shigo ya fara rashin lafiya, gashi an shigo cikin azumin Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan ya nuna ashe tafsirin da ya dabaran daban kwana da ya Allah ya karɓa. Allah ka gafarta wa Sheikh Sirajo Gusau. Muna yi dukkan yayan wannan ƙungiya ta'aziyya da wannan rasuwa ce da ba 'ya'yansa kadai ta shafa da matansa da zuri'arsa ba. Duk wani ɗan Izala wannan rashi ya shafe shi. Lokacin da Sheikh Ahmad Ahmad Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura yake gwamnan Zamfara, shi ne malamin shi. Kullum kamin Yarima ya fita ofis sai Sheikh Sirajo Gusau ya zo sun yi karatu da shi. Na san sun yi tafsirin Qur'ani mai girma wajen izo 20 tare da Yarima a wancan lokaci din. Wannan shi zai nuna maka wato matsayin da Allah ya kai wannan malami. Allah ya gafarta mashi, Allah ya lulluɓe shi da rahama.
Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa mu mutu akan sunna. Allah kar ka bari mu shiga bid'a kamin mu mutu. Allah ka tsare mu. Yadda muka ɗauko wannan sunna, Allah ka bari mu kawo ta har gaban ka. Allah ka gafarta mana. Ana rama, ina za mu tashi?
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce fakulu, ku ci, min maganintum, daga abin da kuka ganimanta, daga abin da kuka samu na ganima, halalan, halal, tayyiba, ko mai tsarki. Kenan da wannan Allah ya halatta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cin ganima. Daga nan idan aka je aka yi yaƙi aka samu ganima, za a kasa kashi biyar, kamar yadda Allah ya ce wa'lamu anna ma ganimtum min shay.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى، فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce wa'lamu, ku sani, anna ma ganimtum min shay'in, duk wani abin da kuka samu na ganima, to fa lillahi khumsahu, ɗaya bisa biyar na Allah ne, wa lirrasuli, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa lizil qurba, da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka haramta musu cin sadaka, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa, wa ibn sabil, da bako wanda guzurinsa ya kare, dan tafarki kenan. Allah ya ce in kuntum amantum billahi, in dai kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abinda muka saukar wa bawan, yawmal furqan, ranar furqan. Yaushe ne ranar furqan? Malamai suka ce ranar Badar, ran da aka rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, yawmal taqal jam'an, ranar da runduna guda biyu suka haɗu. To idan aka sa kashi biyar, za a cire kumusi ɗaya bisa biyar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai faɗi ya za a yi da wannan. Ina fata an fahimci wannan. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba na daula, amirul mu'minin, shi za a kawo kumusi, shi zai sarrafa shi ta wayancan hanyoyi da aka ambata, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama, zuwa ƙarshe. Sauran kashi guda huɗu shi za a raba wa sojojin da suka yaƙi. Amma wajen raba musu, wanda yake da doki za a ba shi kaso biyu, kaso ɗaya nashi, kaso ɗaya na ne na doki shi saboda kula da dokin. Wanda bai da doki kuma a ba shi kaso nawa? Kaso ɗaya. Kamin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawan da Allah ya turo, babu annabin da Allah ya halatta masa cin ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wannan cikin abubuwan da aka fifita wannan al'umma akan sauran al'ummomi da aka yi a baya gaba ɗaya. Ba wata al'umma da Allah ya halatta wata ci ganima sai wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran annabawa duka idan aka yi yaƙi aka samu ganima ko miyarta, za a tara ganimar wuri ne a tara dala ta tufafi da zinare da azurfa da lu'ulu'u da zabarjadi da alhariri da dukiya iri-iri, za a tara ta dala guda. Idan an gama tara ta, sai Allah ya sauko da wata wuta daga sama, wutar sai ta zo ta ƙone wannan dukiya gaba ɗaya. Duk annabawan da Allah ya turo haka ake yi. Daga kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma ta sa mai daraja, al'umma mai alfarma wajen Ubangiji, sai aka ce mu ba wuta za a turo ta ƙona ba, a raba mana mu je mu sha farfesu lafiya. Wannan al'umma ta ƙara samun ɗaukaka kuma ta samu ba? Ta samu. Saboda haka wannan aya aya ce mai girma a cikin wannan al'umma da Allah ya ce fakulu min ma ganimtum halalan tayyiba. Allah ya ce ya halatta mana ganima Mu ci halal mai daɗi ko mai tsarki. Allah ka gafarta mana. To ita lokacin da aka zo aka kamo wayannan fursunoni na yaƙi, abin da zai ba ku mamaki, waɗannan fursunoni da aka kamo ba wasu ba ne, ‘yan uwan Annabi da sahabbai ne, ko ba haka ba? Ai su suka takura ‘yan uwansu a Madina, abin da a Makka, har suka yi hijira suka dawo na suka dawo Madina. Shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yan uwan shi da danginsa a cikin wanda aka kamo. Cikin wanda aka kamo har da Abbas. Har da wa? Abbas. Abbas yana cikin Ahlul Baiti ko ba cikin Ahlul Baiti? Yana cikin Ahlul Baiti. Aka kamo shi. An kamo Nawfal ibn al-Haris. Nawfal ibn al-Harith shi ma ɗan uwa ne da jini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kamo Aqil ibn Abi Talib, ɗan uwan Sayyidina Ali. Dukan su yayin Abu Talib ne. Shi ma ya taho cikin tawagar kafirai za a yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kamo shi shi ma. Ba shi ne ba ku mamaki ba. An kamo Abul As. Wane ne Abul As? Abul As shi ne mijin Zainab, ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin wanda suka zo Badar. Daga nan za ku gane magana tana da girma sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk aka yi fansa a gare su. Haka aka dinga karɓar fansa. Sai aka zo kan Abbas. Za ka zo kan Abbas, wani sojan musulunci ne, Ka'ab ibn Amr, bayan sare ne mutumin Madina, shi ne wanda ya kamo Abbas. Wani ɗan tsumburu ne haka nan, ɗan siriri kuma ɗan gajere, bai da tsayi, bai da jiki. Ba sanar ko an gane. Abbas kuma dogo ne ka kaura ka karfa, amma sai ga wannan matashi, kai da ka kalle shi ka kalle Abbas, ka san haɗin ma bai daidai ba ne. Amma sai ga ya kamo Abbas ya zo da shi har gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalle shi, kalle Abbas, kai ka san ƙarfin akwai bambanci. Manzo Allah ya kalli wannan ba an sare, ya ce da qad a'anaka alaihi malakun. Yace ba kai kare ka kamo shi ba, akwai mala'ikan da ya taimake ka kamin ka iya kamo wannan. Ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wasu daga cikin mutanen Ansar suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to tunda mu muka kamo Abbas, dan uwanmu ne ya kamo shi, in ka amince za mu yafe masa fansa da zai biya, ba sai ya biya ko kobo ba. Manzo Allah ya ce ba za a yafe mashi ba, sai ya biya. Ya ce ko dirhami ne ba za a rage mashi ba, sai ya biya. To za zo da Abbas gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce ku ninka masa kuɗin fansa da zai biya domin mai wadata ne, ba talaka ba ne. Inda talaka ne sai a yi ne, sai a tausaya mashi, amma mai wadata ne, wani yana da alaka da Annabi kawai, wannan bai isa ba, kuma ninka masa kuɗin fansa ya biya. Ya ce sai ka biya kuɗin fansar ka naka na kanka, kuma za ka biya kuɗin fansar Nawfal ibn Haris, ɗan ɗan uwanka ne, kuma kai ka zo da shi fagen daga. Kai za ka biya kuɗin fansar Aqil ibn Abi Talib, ɗan ɗan uwanka ne shi ma, kuma kai ka taso shi gaba ka zo da shi fagen daga. Waɗannan duka sai ka biya kuɗin fansar su, naka kuma a ninka. Yanzu an gama haɗa lissafi, kuɗin da yawa. Abbas ya kalli kuɗin da aka ce zai biya, ya ce ya kai ɗan uwana, ɗan ɗan uwana, ya zan iya biyan wannan kuɗin? Kana so in je wajen Qurayshawa da rinka maula ne suna mun karo karo, Don in biya fansan da ɗan ɗan uwana ya ɗora mu, ai za su mun dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai ka je wajen Qurayshawa ba, kana da kuɗin da zaka biya. Ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, wani kuɗi nake da shi da zan biya? Manzo Allah ya ce a ka manta ka kwashi kuɗi auƙiya kaza, ka kira matarka da daddare Ummul Fadl. Abbas da shi ne mahaifin Abdullahi na Abbas, Abbas da muke magana kan shi. Ka kira matarka Ummul Fadl da daddare, ka nuna mata inda ka binne kuɗin, ka gaya mata cewa to wannan yaƙi da za mu je da Muhammadu ba mu sai da za ta kaya ba, idan kaddara ta riga fata aka shaida a can, to wannan kuɗin na nuna miki inda na binne su, naki ne da ƴaƴanki Aqil da Abdullahi da Qusam, abin da Fadl da Abdullahi da Qusam, ke rene su, ki raba musu dukiyar ki ce da na ƴaƴanki idan na mutu. To baka mutu ba sai a je a tono kuɗin ka biya. Amma sai shiru, ya san ko ƴaƴansa ba za su wannan labarin ba. Duk duniya ban da shi da matar shi, duk duniya ba wanda ya san wannan labarin. Ga manzo Allah yana gaya mishi, man allamaka hadha al-khabar ya rasulullah? Wa ya sanar da kai wannan labarin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Muhammad? Manzo Allah ya ce ka manta ni annabi ne? Allah ne ya turo mala'ika Jibril ya gaya mu. Abba zai shiru, buɗe bakin shi ce ashhadu annaka sadiqun wa anna hadha la ya'lamuhu illa alim sarair. Na shaida gaskiya ka faɗa, na shaida wannan labarin duk duniya babu wanda ya san shi sai wanda ya san gaibi, ya san abin da ke ɓoye. Ba wanda ya san abin da ke ɓoye sai Allah. Ya ce wallahi ma alimtu annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaddan illa a yau. Ya ce a rayuwata gaba ɗaya ban taɓa gamsuwa a raina cewa kai annabin Allah ba ne sai yau. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nan take Abbas ya musulunta. Ya ce wannan labarin duk duniya banda masanin abin da ke ɓoye babu wanda ya san shi. Tun da har ka gaya mun, ko Ubangiji ka ne ya gaya maka, to lalle Ubangiji da naka shi ya aiko ka, da gaske ne kai annabin Allah ne. Ran da Abbas ya musulunta kenan. Bayan musulunta aka ce ya Rasulullah, mai da masa da kuɗin sa. Aka ce ai ya makara, ai kamin musulunta ne aka karɓa su shiga baitul malin musulunci. Wani abin da zai ba ku tausayi, mun ce an kama Abul As. Abul As shine mijin Zainab, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin tausayi ne shine babu wanda zai iya karɓan, zai iya biyan kuɗin fansan da za a karɓo Abul As. Ba wanda zai iya biya kuɗin fansa da za a karɓo waye, da za a karɓo Abul As. Ɗaya daga cikin alamomi ne ma da ta Alƙur'ani mai girma, Allah ya ƙara hasken makaranta. To ya za a yi? Sai ga matarsa Zainab, ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta aiko da ‘yan kayayyakinta, ‘yan zannuwanta ta tattara, har da wata sarƙa. Sarƙar Khadija ce ta ba Zainab kyautar sarƙar kamin ta rasu. Tana cikin kyautar aure da Khadija ta yi Zainab, ta ba yarta. Wannan sarƙar tana cikin ‘yan abubuwan da Zainab ta tattaro, ta aiko ta ce tana so a ba ta fansar Abul As. Manzo Allah yana ganin wannan sarƙa ta Khadija ya fashe da kuka. Manzo Allah ya yi kuka, ya yi kuka saboda tunawa da wa? Tunawa da Khadija. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, gashi wannan Zainab ta aiko tana so ta fashi mijinta, ka ba mu dama mu yi da mata da wannan sarƙar da kayayyakinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga za ku karɓa, ku karɓa, ya halatta, ba ku saba wa Allah ba. Idan kuma tausayi da imani yasa ko ga za ku mayar mata, ba ku yi laifi ba. Suka ce ya Rasulullah, za mu mayar mata. Manzo Allah ya ce to mun ba da izinin a mayar mata ta fanshe shi.
Amma da sharaɗin tun da bai musulunta ba har ya fito yaƙan musulunci, in bai iya shiga addinin musulunci ba babu dole, amma za mu ba da fansarsa a bisa ‘yar mu ya sallame ta ta dawo. In ya amince. Abu da ce na amince, a ba ta dama ta dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ka koma gida bayan ka natsu sai ka shirya yadda za a dawo da ita. Bayan ya koma gida da wata ɗaya ya ce wa Zainab ki shirya ki koma wajen mahaifinki, ni dai musulunci nan ba zan musulunta ba. Yanzu kuma tun da yaƙi ya shigo cikin harkar, bai kamata a ce ana kama ni sai ke ke gwanjatar da kayanki ki karɓo fansata ba. Na sauƙaƙa miki, na amince ki koma wajen mahaifinki. Daga nan Zainab ta fara me? Ta fara shirye-shirye komawa ina? Komawa Madina. Duk hijirar da aka yi aka koma Madina, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana auren kafiri, kafirin kuma ya hana ta hijira, amma annabi bai tilasta ba. Ku ji wannan annabi namu mai tausayi. Sai da mijin yanzu ya amince da kansa cewa za ta dawo. Zainab ta ce ina cikin shirye-shirye sai na haɗu da Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, a lokacin bata musulunta ba. Sai Hindu bintu Utba take cewa da ni, na yi labarin kina shirye-shirye zaki mijinki, abin da zaki koma wajen babanki. Ban ga laifin ki ba domin mijinki talaka ne, amma idan kina sha'awar zaman Makka, kin san dai ba irin dukiyar da ban tara ba, duk abin da kike so ki gaya mu zan baki. In kasuwanci kike so ki, zan koya miki kasuwanci in baki jari. Idan kuɗi kike so in baki, zan baki. Idan ma ke baki a karɓar sadaka, ke yana annabi ne, sai dai a baki bashi, bashin shi ma zan iya ɗauka in baki. Duk abin da ke buƙata zan baki domin ki zauna a Makka. Ta ce ban yarda da ita ba, ban gaya mata abin da ke cikin zuciyata ba. Sai na ce mata a maganar zan koma Madina jita jita ne kawai da mutane suke yadawa, ni ban da wata matsala a zamana na Makka. Ta ce to shi kenan. Ta ƙi ta bayyana mata cikinta domin wannan kafura ce, in ta sani tana iya ƙulla mata wani abin da ba ta san da shi ba. To yanzu ta gama shiryawa za ta koma ina? Za ta koma Madina. Sai cousin brother, ɗan uwan mijinta wanda ake cewa Kinana, sai zama shi ne wanda zai raka ta. Nan take ya shirya ya ɗora ta akan doki, abin da raƙumi da haudaji, ya kama akalan raƙumin da rana ya fita cikin garin Makka da ita. Kafirai suna gani suka ce ba za a bata ta koma ba. Nan take kafirai suka ɗauki makamai suka bi ta. Wanda ya fara isa inda take shi ne wani kafiri da ake cewa Hubbar ibn Abi Dirhamin, shi ne wanda ya fara isa inda take. Yana zuwa ya zana mashi, yayo kanta da mashi tsirara. Zai ta firgita a wannan lokaci. Kinana ya ɗauki kibiya, shi ma ba musulmi ba ne ba, amma dan uwan mijinta ne, ya ɗana a jikin baka ya ja, ya ce kana isowa zan tara kai daga aiki. Nan take Hubbar ya taka birki. Ana tunanin ya za a yi, sai ga Abu Sufyan shi kuma ya iso da tawaga ta dawakai da makamai. Yanzu an fi ƙarfin Kinana, babu abin da zai yi, amma duk da haka Kinana ya ja daga, ya ce wallahi sai dai ya mutu, duk wanda ya mutu zai harbe shi. Sai Abu Sufyan ya ce ya kai Kinana, yi haƙuri, sauke kibiyar ka saurare mu. Ya ce wannan mata ta bar Makka ta tafi Madina wajen mahaifinta ba laifi ba ne, kai kuma ka raka ta ba laifi ba ne. Idan mun ce za mu riƙe ta a Makka ba za mu bar ta je wajen mahaifinta ba, haka babu abin da zai kare mu da shi, babu abin da zai amfane mu da shi. Sai dai inda kai kuskure ka ɗauko ta da rana, duk mutanen Makka suna kallo, za a fita ita a koma Madina. Idan abokan gabanmu makwabta suka ji labarin an fara fita da mata da rana ana mai da su Madina, za su ɗauka lalacewa mu da raggancin mu ya kai ƙarshe, ba mu da sauran wani abin taimakawa.
Ya ce to za mu yi da wannan duniya ta daina mana hankali ba, amma mun amince ka koma da ita yanzu Madina, idan aka koma da ita Makka, idan aka ɗan kwana 2 ko 3, to sai ka zare da daddare, babu wanda ya ganka, sai ka fita da ita ka tafi da Madina, babu da matsala. Kinana ya ce ya yarda da wannan. Aka sake dawowa da ita ina? Aka sake dawowa da ita Makka. Sai bayan an yi kwana 2, a na uku, Kinana ya sake ɗaukar ta da daddare, babu wanda yake gani, ya saci hanya suka fita. Kamin nan an aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga yarsa nan an ɗauko ta ana kawo ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid bin Harisa da wani mutumin Madina ba Ansare, wani matashi, su biyu, ya ce ku je ku taro ƴata ku kawo min ita. Suka je daidai inda manzon Allah ya kwatanta musu suka tsaya, har lokacin da Zainab suka iso tare da Kinana, suka karɓe ta, suka yi wa Kinana godiya. Sannan ya juya ya koma ina? Ya juya ya koma Makka, su kuma suka ƙara su da ita zuwa garin Madina. Wannan zai nuna maka kyakkyawar hulɗa irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har da waɗanda ba musulmai ba. To shi da Allah madaukin sarki ya ce ku ci daga abin da kuka samu na ne na ganima, halal kuma mai tsarki. Sai Allah ya ce ne wa taqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Amma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, lalle Allah mai gafara ne, sannan Allah madaukakin sarki mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana. Na'am.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
Yanzu muka ce Abbas bayan ya biya fansa kuma ya karɓi kalmar mai, ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta. To ba shi kadai ba, akwai waɗanda suka musulunta da dama bayan sun biya fansa. To yanzu sai Allah madaukin sarki yake magana da waɗannan da suka musulunta bayan sun biya fansa. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, ka faɗa wa waɗannan da ke cikin hannunku na fursunonin yaƙi da kuka kama ko karɓi fansa a hannunsu, bayan kuka karɓi fansa kuma suka zo suka musulunta. To in ya'lamu Allahu fi qulubihim khaira, ka faɗa musu cewa idan Allah madaukin sarki ya ga alheri a cikin zuciyarku, ba wai Allah madaukin sarki zai san akwai alheri ko bai san akwai alheri ba ne, shi Allah mu ne, babu abin da bai sani ba. Amma Allah yana so ya jarraba ku har duniya ta gane cewa lalle musulunta nan da kuka yi, dawa dan Allah kuka yi, ba wani dalili da ya sa ku musulunta ba. Shine in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukiza minkum. To Allah zai mayar muku da alheri fiye da wanda aka karɓa daga hannunku. Bayan haka kuma wa yaghfir lakum, Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, Allah bai gafara da mai jin kai. Wallahi wannan magana ta tabbata. Wayannan da suka musulunta suka kyautata musuluncinsu. Umar ɗan Khattab yana faɗa wa Abbas kamin Abbas ya musulunta, yake cewa na rantse da Allah da ne ke hannunsa, ya kai Abbas, ka musulunta zan fi farin ciki a duniya fiye da babana Khattab ya musulunta. Ya ce ba don komai ba sai saboda na san irin farin cikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi idan ka musulunta. A matsayin ka na ɗan uwansa na jini, ka musulunta zai faranta wa manzon Allah rai. Ni kuma abin da zai faranta wa manzon Allah rai na fi son shi fiye da abin da zai faranta mun rai. Na fi sha'awar ka musulunta fiye da babana Khattab ya musulunta. To ana nan ana nan sai ga dukiya an samu daga Bahrain. Dukiya ce mai yawa. Musulunci a tarihi ya daɗe ba a tara dukiya irin wannan dukiya da aka tara ba, wacce aka kawo daga Bahrain wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira Abbas. Abbas ya zo, ya ce ɗabi iya abin da kake buƙata, ɗabi iya abin da kake buƙata. Ba an karɓi fansa a wajen ka ce an karya maka jari ba, to ga dukiya Allah ya kawo, ɗabi iya abin da kake so. Abbas ya shimfiɗa haɓa rigarsa, aka zuba, aka zuba, sai da yin ƙura da ƙyar zai tashi tukunna, ya ji abin zai gagara ɗaukuwa, shi a bari haka. Ya kinkima sai na sai gida. Abin da aka bashi ya ninninka ninki ninkin ba ninki abin da aka karɓa hannunsa. Ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukiza minkum. Allah zai ba ku alheri fiye da wanda aka karɓa a hannunku. Gashi Allah ya ba ni alheri fiye da wanda aka karɓa a hannuna. Yace yanzu abin da nake fata a wajen Allah shine abin da Allah ya faɗa, yu'tikum khairan mimma ukiza minkum, sannan sai ne wa yaghfir lakum, zai gafarta muku. Yace abin da nake jira kuma wannan gafara ta Allah madaukakin sarki da Allah ya ambata, ina sa ran ita ma Allah zai bani tunda Allah ya bani wannan. Daga nan abin zai gane cewa Allah ya karɓi me alamomi da aka ambata guda biyu, ga ɗaya ta tabbata, to ɗayar ma ga alama ta tabbata, lalle ya musulunta dan wa? Ya musulunta dan Allah. Daga nan Abbas ya shiga cikin shura masu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara a duk lokacin da wani muhimmin lamari na yaƙi ko na addini ya taso. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce da gaba da rama.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan suka yi nufin khiyanataka su ha'ince ka, su ne su ha'ince ka, to faqad kana Allah min qablu, ba mamaki a baya sun yi ƙoƙarin su ha'inci Allah madaukakin sarki ba. Idan suna nufin su yaudare ka ne da maganar musuluncin nasu, to a baya sun yi ƙoƙarin su yaudari wa? Su yaudari Allah. Fa amkana minhum, amma kuma Allah ya magane su. Saboda kar ka damu. Shi yasa duk lokacin da aka zo za a yi sulhu, kar ka damu da abokin sulhu wasu yake yaudare ka ko ya cutar da kai. Kai dai in za ka kai dawa dan Allah. Wallahi idan munafurci aka kullu za ka ga su a rana. Mun ga wannan da idanunmu, mun ga wannan da ne da idanunmu. Duk sanda aka ce sulhu abinci, wanda ya makare da sunan sulhu, alhali ƙarya yake, ba sulhu ya kawo shi ba, ba zai kawo shi ba, ba sulhu ya kawo shi ba, ba ya zo haɗe, ba ya zo a haɗe ba ne, ya zo ya haɗe ne. Akwai haɗewa, akwai haɗewa. Shi abin da ya kawo shi ne ya haɗe, to zai haɗe bala'i kuwa. Shi da kansa za ga ɗauki gudansa ya cika rigarsa iska. Ya faru ko bai faruwa? Ya faru. Shi zai ku ce duk sanda aka ambaci sulhu za ku ga ba ma ja da baya. In dai kace sulhu, bismillah zo ayi ne, ayi sulhu a hannu, kuma za mu je don Allah. Sai kuma ka ɗan kullo an zo a ci banza banza ba ta samu ba, to sai a tashi a je gida. Abu da zai faru kenan. Ko za ka yi sai da aboki sai mu a shirye muke. Duk sanda aka ce sulhu a shirye muke, bismillah. In sulhu kake so a zo a yi sulhu bisa ƙa'ida, mu a shirye muke. 24 hours, 7 over 4, a shirye muke, bismillah. Kuma idan Allah ka zo za ka ga ya ɗore ko ba zai ɗore ba? Zai ɗore. In kuma ka zo haɗuwa ne sai ka haɗu da su ka koma gida. Abin da zai faru kenan. Allah ka gafarta mana. Na faɗa a Adamawa idan ba ku manta ba, na ce ƙungiyar Izala ta haɗe ba ta ƙara rabuwa har ranar tashin alƙiyama. Kun tuna? Na ce me yasa?
Na ce akwai abin da aka yi a baya, to wannan ba zai maimaito ba har kiyama ta tsaya. Ba ɗan izalan da zai ƙara ganin ɗan izala ya ce mishi kafiri, ba a ƙara wannan har kiyama ta tsaya. Ba ɗan izalan da zai ga ɗan izala ya ce mishi ɗan tawaye, ba a ƙarawa har kiyama ta tsaya. An wuce wannan, har kiyama ta tsaya ba za a ƙara ba, ba a ƙarawa. Saboda mutane ai ba sa karkaru ba ne. Shekara 20 ta ce mu kafirai ne, ba za a ci yankan mu ba, ba za a wuri 'ya'yanmu ba. Mu ba a taɓa jin wannan a bakin mu ba, ko an taɓa ji? Ba malamin izala gefe guda aka taɓa jin wannan a tarihin izala a bakin shi. Shi dai mai faɗa an san shi, masu faɗa an san su. In ka ce ba kawo ƙasar mu kunna, mu kawo mu kunna. Kace wanda mutanen kafirai ne, bai halatta a bi su sallah, bai halatta a ci yankan su, matan su sun saku sake ma automatic, ba sai ta yi idda ba, tana iya zuwa ta yi aure. Da a ci abinci da su ƙara a ci da kare. In an yanka dabba ko angulu aka ba naman, in ta ci an cuce ta. Wasu wani addinin da a tarihin duniya ma ba taɓa jin irin addinin ba. Ba ma a bi su masallaci ba, ba ma a bi mu sallah ba. Idan muka bi su sallah ma Allah ya isa. Mutum zai tsaya a masallaci a gwamnati ga da ido na ɗaya sallah ya miƙe ce, to jama'a, duk wanda ya bi ni sallah ni ban ba, in dai bai yarda da shugabancin wani ba, Allah ya isa, ban yafe ba duniya da lahira. Wai bayan shi ba zai bi ka ba ma, kai bai yarda ma ka bi shi ba. Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne? Na ka samu wannan musulunci? Duk aka wanda aka gama, karuwa za ta musulunta, amma wanda za ta aura ɗan tawaye ne. Menene hukunci? Malamin ya ce da karuwancin da ta ci gaba da yi ma da ya fi alheri. Duka ba da wannan fatawar a kanmu, shekara 20 kana ba da wannan fatawa, saboda mu ɗan tawaye mu ne muka kashe Sayyidina Usman. Akwai wanda aka ɗaura auren yarsa a Gombe, yana nan da ranshi, dattawan da suka ɗaura suna nan da ransu, ba wanda ya mutu. Ya buga ya buga, yarsa ba za ta auri kafiri ba, ɗan tawaye, saboda wanda zai auri yar a cikin mu yake. Ɗan uwa da dangi, saboda yarinya ta ce in dai ba shi ba sai dai ta faɗa rijiya ta mutu. An buga an buga, an rasa yadda za a yi. Kun san me ya faru? Juje ya kwanta cikin juje rinka bulbula yana ihu, dattijo da hurhura, saboda kawai malamai sun gurɓata masa ƙwaƙwalwa. Bayan shekara 20, rana ɗaya kuma sai ka dawo kace kuskure aka yi, wayanda mutanen musulmai ne duk tsawon shekara 21 nan, wanda dai ya mutu Allah ya ji kanshi. Da ba su ba saba kafirta ka ba, kai kai ne kai kai kafirta su. Rana ɗaya ba su sake kalmar shahada ba, ba abin da suka sake, ka dawo kace musulmai ne, ka yarda musulmai ne, ka yarda menene? Musulmi ne, ka yarda musulmi ne su. To bayan ƙarin shekara ɗaya ko shekara 2 suka ƙara baka haushi, sai ka sake dawowa kace kafirai ne, akwai wanda zai saurare ka? Ba ku an samu ba, ba wanda zai saurare ka. Yanzu abin da ya fara ya tabbata ko bai tabbata ba? Kun ji wani ya ƙara kafirta wani? Kun taɓa ji? Sai dai a yi kinaya, ko a ce ‘yan lashe-lashe ko ‘yan tsalle-tsalle, ya yi da sauƙi ko yaran nan da suka bar mu, yaran nan da suka bar mu, an dai samu sauƙi ko ba samu sauƙi ba? In an sa a ɗauko wancan tsohon labarin a kawo shi, ba zai yiwu ba. Allah ka gafarta mana. To duk sanda aka ambaci sulhu, kai musulmi mai imani ka amince, ka dogara ga Allah. Allah madaukin sarki sai ya bayyana wa duniya kai kake da gaskiya ko kai da baka da gaskiya. Yanzu waye saura cikin jahilcin, waye ke da gaskiya, waye bai da gaskiya? Wallahi har shi mai magana ya sani. Sai dai yanzu hadu ya wasi ga ta an fusa hum zulman wa uluwa. Kowa ya sani, kowa ne ya sani. Allah mun gode maka. Shi yasa kace fa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum.
Sai Allah ya ce wallahu alimun hakim. Lalle Allah mai ilimi ne, sannan Allah madaukakin sarki mai menene? Mai hikima ne. Su kafirai duk inda suke, hudda su da musulmi kan yaudara suke gina ta. Ba wai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare ba, har wannan zamanin namu. In kuka kalli ƙasashen Turawa, America da Europe, ai ba sai an gaya maka mu'amalar su da ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen musulmai, munafurci ba ne zalla, ba sai an gaya maka ba. Yanzu ku kalli abin da Isra'ila ta yi a Falasɗin, abin da Isra'ila ta yi ne a Falasɗin. A tarihin duniya ba taɓa ganin ta'addanci irin wannan ba, ba taɓa gani ba. Tarihin duniya ba a taɓa gani ba. Bama-bamai da Isra'ila ta jefa a Gaza, yawansu ya fi yawan bama-baman da aka jefa a yaƙin duniya na biyu gaba ɗayan shi. Tun daga farkon yaƙin duniya na biyu har ƙarshensa, bama-baman da su Hitler suka jefa da wanda aka jefa musu, idan aka tare yawan bama-baman, ba su kai yawan bama-baman da Isra'ila ta jefa a Gaza ba, ba su kai ba. An je makarantar nazari da firamare aka rinka lugudan bama-bamai, banda Allah babu wanda ya san adadin yaran ƙanana da aka kashe, banda Allah babu wanda ya sani. Yara ƙanana menene laifin su? Ko doka ta yarjejeniyar Geneva ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yadda a kashe yara ƙanana ba, ba ta yadda ba, ba ta yadda ba. Amma akwai ƙasashen Turawa, akwai mai magana? Eh, ba wanda ya magana. Wa suka goyi baya? Isra'ila. An je asibiti, wace doka ce ta yaƙi a dokoki na duniya ta yadda a je a zuba bama-bamai a asibiti? Wace doka? Babu ita. Akwai asibitin da aka je, asibiti ce ta yara ƙanana, jarirai waɗanda aka haife su ba su da ƙwari, waɗanda ake sawa a cikin kwalba. Akwai ɗaruruwan jarirai a cikin kwalba a asibitin. Wannan ɓangaren likitocin da ke lura da waɗannan jariran aka je aka tattara su, aka kashe su gaba ɗayansu. Aka bar jariran a cikin kwalba, babu mai lura da su. Jariri cikin kwalba ma ba bar shi ba. Wace irin baƙar zuciya ce wannan? Amma ƙasashen Turawa sun yi magana, sai an taka wa 'yancin ɗan adam. Amma mu nan Najeriya, ɗan Boko Haram ne aka je ana kai musu hari, ana kashe su a Sambisa, amma aka kai ƙarar gwamnatin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, wai an ga Article 24, wai ta hana a rinka kai wa 'yan Boko Haram abinci a daji. Me kashe mutane ba? Wai domin akwai doka, mai dokar ta ce, wai dokar ta ce ko da an zartar maka da hukuncin kisa, to dole a baka abinci, dole a baka ne abinci. Saboda wannan dokar haka aka tilasta gwamnatin Najeriya lokacin Sadiq yana Chief of Air Staff, jiragen sama aka rinka ɗauka na Najeriya, ana ɗaukar buhunan shinkafa, ana zuwa ana jefa wa 'yan Boko Haram a daji, ana ɗaukar hoton a kyamara, aka kai Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai da aka yi jan ido kamin Majalisar Ɗinkin Duniya a yadda cewa a wa Najeriya sassauci, an yadda yanzu ta bari ana ba ɗan Boko Haram abinci. Fursunonin da aka kama a Gaza, akwai kurkukun da aka kai su, cikin akwati ake sa mutum. Za a ɗauki mutum a sa shi cikin akwati, akwati da ake sa mutum in ya mutu, iya girman ka za a sa ka akwati, a sa kusa a bubbuga a kulle akwatin, kana cikin akwati saboda tsabar azaba. Wanda mafi yawansu sun mutu, akwai wanda ya rayu yake ba da labari. Amma wace ƙasa cikin ƙasashen Turawa ta ce abin da ake yi nan ba daidai ba ne? Saboda wa ake yi wa? Musulmi ake yi wa.
Da Allah muna fama da wannan bala'i, kana da lokacin fada da ɗan uwanka musulmi? Ƙasashen Larabawa kowace dole tana yi tana takatsantsan, saboda sun san me ya faru. Sarki Faisal ya shugabanci Saudiya, ya zama sarkin Saudiya shekara 11, daga 1964 zuwa 1975. A 1973 sai wani abu ya faru. Isra'ila, Amerika da ƙasashen Turai suka taimaka mata ta yi wa Falasɗinawa kisan gilla. Sarki Faisal ya fusata, ya ce daga yanzu ba zai ƙara sayarwa, ya yanke huɗu jakadanci da Amerika da Europe gaba ɗaya. Ya ce ko ba zai ƙara sayar musu da man fetur, crude oil, ba za a ƙara sayar musu ba. Wannan ya sa Amerika da Europe crude oil sai da ya ninka sau 300 farashinsa. Daga euro, abin da daga dala 3 sai da ya koma per barrel, sai da ya koma dala 12 per barrel. Nan da ke sai ya yi tace dole a ɗauki mataki a kan shi. Akwai wani yaro ana ce masa Faisal ibn Musa'id, ɗan ɗanwar sarkin ne, ƴar uwar sarkin Faisal ɗanta ne. Shi yasa da aka haife shi ma takwara aka yi sarki. Yana karatu a America. Sai suka ce mu yi amfani da shi. Me suka fara yi? Sai suka samu wata kyakkyawar yarinya wacce ake ce Christine Soma, suka tura ta ta fara soyayya da shi. Kamin ya ankara ta shiga jikin shi. Bayan ya shaƙu da ita, yana son ta kamar yaya, sai aka ce ta fara koya masa shan ƙwaya da shan giya. Kamin ka ankara ta mai da shi bugaggen ɗan giya, bugaggen ɗan ƙwaya. A 1975 sai suka turo shi, suka ce lokaci yayi da za ka je ka shugabanci ƙasar ku, mu za mu taimake ka. Abin da za ka je ka kashe sarkin, mu kuma za mu tsaya mu tabbatar da kai za a ba sarkin Saudiya, domin akwai buƙatar a yanta Saudiya ita ma ta ci gaba, ta waye, ta tafi daidai da ƙasashen duniya. Ana da wayoyi irin ka, bai kamata a bar gidadawa irin waɗannan ɗiggagu a ce su ne za su shugabanci ƙasar ba. Yarinyar kuma ta yi convincing ɗin shi. Nan take ya taho Saudiya daga Amerika. Ran da ake taro na ƙasa, sarki da family duka ana tare. A to wannan kozin ɗan ƴar uwarsa ne, akwai wanda zai hana shi ga wajen sarki? Ba wanda zai hana shi. Ashe sun ba shi bindiga, ya sun yi bindiga a jikin shi. Yana zuwa kusa da sarki ya zaro bindiga, kamin a ankara ya ɗirka wa Sarki Faisal harsasai. A wannan lokaci aka ɗauki sarki aka kama shi, aka ɗau sarki aka kai shi da asibiti. A asibiti Allah ya masa cikawa. Shi kuma wannan suka ce wa ho mu ba san shi ba, babu da alaka da shi. Bukatar su ta riga ta yi ne ta biya, wani ma ya zo ya ƙara gadawa a gani. Ba mai iya tsare musulmi daga sharri da makircin waɗanda ba musulmai ba sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka mu riƙe Allah gamgam, mu so junanmu, mu raye ƴan uwantaka da ke tsakaninmu. Lokacin gaba tsakanin musulmi da musulmi ya wuce, balle tsakanin Ahlus sunna da wa? Da Ahlus sunna. Wallahi nakan kwanta da bacci, duk duniya ba musulmi Ahlus sunna ƙwara ɗaya da nake jin haushin shi a cikin zuciyata, wallahi babu shi. Nakan kwanta da bacci duk duniya, duk Ahlus sunna da ke duniya, Ahlus sunna, wallahi da wanda na sani da wanda ban sani ba, wallahi babu ƙwara ɗaya da zan kwanta yau zan yi bacci wani ya faɗo min a cikin zuciyata in ji ina jin haushin shi. Na me? Da wani dalili? Dan me ba za ku iya yafe wa Ahlus sunna yan uwanku ba? Dan me ba za ku iya yafe musulmai yan uwanku ba? Don Allah, kafin ka tashi daga wurin nan, ka yi wa Allah alƙawari, duk wani musulmi da ke kan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ko kana jin haushinsa, ka yafe masa, daga yau ka daina jin haushinsa. Za ku yi wannan? Duk wanda zai iya tsakaninsa da Allah ya ce Allahu akbar. Duba kusa da kai, ko akwai wani mugu yana nan dai gaba da ahlus sunna ba zai daina ba. Ku ba mu rahoto, mu masa wa'azi. Duk wanda tsakaninsa da Allah bai da gaba tsakaninsa da musulmi dan uwansa, kowaye ma ya yafe, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Allah ka shaida, Allah ka shaida, wallahi muka mutu da irin wannan zuciyar, mun mutu da kalbin salim da ake shiga aljanna da ita a ran tashi alkiyama, da Allah ya ce yau la yanfa'u malu wala banun.
ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin yan uwa da suka kawo mana ziyara akwai Alhaji Murtala Tiri wa Tiri. Kuce ana rama. Allah ya ba mutum hadda Qur'ani, kuna ce masa, kuna lakabin shi da Alhaji. Ga tula ya zo shi ka taɓa ji an ce Alhaji Sayyidina Abubakar? An ce muku bai taɓa aikin haji ba ne? Akwai Mana Abdulrashid Alkasim, Asadul Islam kenan, muna masa barka da zuwa. Akwai dan mu Nurai, shi ma ya kawo mana ziyara wannan majalisi, dama dan mu ne. Allah ya kara masa albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.